Jama'a, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za ta tabbatar da an gudanar da adalci yayin shari'ar shugaban ƙungiyar IPOB. Sai dai ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen kamo waɗanda ke da hannu wajen kitsa hare-hare a kudu maso gabashin Najeriya. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da baiwa yankin Neja Delta kaso 3 cikin 100 na man fetur ɗin da ake haƙowa a yankin. Wata babbar kotu a Kaduna ta sanya ranar yanke hukuncin shari'ar shugaban mabiya mazhabar Shi'a Ibrahim Alzakzaky da matarsa. Rundunar tsaro a Najeriya ta kama wani ɗan Boko Haram da ke wato da suke shirin kai hari kan bututun mai a jihar Legas. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Alhamis 20 ga watan Zulqa'ida shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan 7 shekara ta 2021 miladiya. Gwamnatin Najeriya ta tabbatar da cewar za ta yi wa Nnamdi Kanu adalci a yayin da ake zarginsa da aikata wasu laifuka a ƙasar. Ministan yaɗa labarai da al'adu a Najeriya, Lai Muhammad ne ya bayyana hakan a yayin wani taron manema labarai a Abuja. Ya ce gwamnatin tarayya ba za ta ƙyale duk wani da ake zargi da haɗa kai wajen kai hare-hare da ƙungiyar IPOB ke yi a kudancin ƙasar ba. A yayin ganawar tasa da manema labarai a yau Alhamis, Lai Muhammad ya ce sama da shekaru 2 gwamnatin ke bibiyar Nnamdi Kanu, wanda ke rayuwa a ƙasashe daban-daban. Gwamnatin ta ce tana zarginsa da aikata laifuka guda 11, ciki har da zagon ƙasa, wajen jagorantar ƙungiyar da ke ƙoƙarin ɓallewa daga Najeriya, wato IPOB, tare da kafa ƙasar Biafra. An kama Nnamdi Kanu a ranar Lahadi yayin da aka dawo da shi Najeriya, kuma gwamnatin Najeriya ke tuhumarsa da laifuka. A baya an bayar da belin Nnamdi Kanu, sai dai ya tsallake sharuɗan beli da aka bashi. Majalisar Dattawa a Najeriya ta amince da baiwa yankin Neja Delta kaso 3 cikin 100 na kuɗin man da ake haƙowa a yankin. Majalisar ta tsallake karatu na uku da aka yi yau Alhamis, wanda ta ce yana daga cikin manyan ayyukan da ta sa a gaba. Shugaban majalisar Ahmed Lawal ne ya sanar da hakan a yayin da ake gabatar da sabuwar dokar wadda ta bayar da damar baiwa mutanen yankin kaso 3 cikin 100 na kuɗin man da ake siyarwa. A makon da ya gabata, tsagerin yankin Niger Delta suka yi barazanar ci gaba da kai hare-hare akan matatun man ƙasar da kuma wasu shugabannin yankin waɗanda suke mara wa gwamnati baya. Tsagerin yankin na so a dinga ba su kaso 10 cikin 100 na kuɗin man da ake haƙowa a yankin su. A baya ana baiwa yankin nasu kaso 2.5 na kuɗin man da ake haƙowa, kasan da tsagerin suka ce bai masu ba. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yi wata ganawa da dattawan yankin akan yadda za a samar da shugabanci tare da sake duba dokar mai wadda za ta bayar da damar ƙara musu wani kaso daga cikin abin da ake samu na man fetur a yankin. Helikwatar tsaro a Najeriya ta kama wasu da ake zargin mayaƙan ISWAP ne da suke shirin kai har-hare jihar Legas. Mai riƙon mukamin daraktan yaɗa labarai a hukumar, Brigadier Janar Bernard Onyeuko, shi ne ya bayyana hakan yau a Alhamis a yayin ganawarsa da manema labarai a Abuja. Ya ce jami'an nasu sun kama wani mai suna Ibrahim Musa a yankin Sango Ota a jihar Ogun yayin gudanar da wani sintiri. Bayan binciken da suka fara gudanarwa a kansa, sun gano cewar akwai wani shiri na mayaƙan ISWAP da suke yi na kai wasu wurare, wato hari wasu wurare akan bututun mai a kamfanin NNPC a jihar Legas. Haka kuma akwai wasu mutane da aka kama waɗanda suke da hannu wajen fasa bututun mai tare da karkatar da shi ba bisa ƙa'ida ba. Daga cikin mutanen da aka kama akwai wani mai suna Oyeshola Shahid. Daraktan ya ƙara da cewa babban hafsin sojin Najeriya, Janar Lucky Irabor, ya haɗa kai da tsaffin sojojin kudu maso yamma don ganin an magance matsalar tsaron.
Masu kallon mu, kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku, ko kuma bayyana mana abin da ke faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako a kan lamba 08096399266. Haka zalika kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, har da YouTube Mujallar Matashiya. Za ku iya karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Bari mu karɓi wannan sako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To barkanmu da dawowa. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya kai wata ziyara jihar Diffa ta jamhuriyar Nijar. Gwamna Zulum ya kai ziyarar ne a yau, wanda ake sa ran zai shafe kwanaki 2 a garin. Ana sa ran zai gana da shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum, wanda ya halarci garin a yau. Garin Difa na daga cikin jihohin da ake fama da ayyukan mayaƙan Boko Haram. Mai yiwuwa ne abin ya kai wato abin da ya kai shugaban ya kasance akan yadda za a shawo kan matsalar tsaro da mayaƙan Boko Haram ke kai hare-hare, musamman yankin da jihar Borno ta yi iyaka da wasu ƙasashen. Shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum ya halarci jihar Diffa a yau, yayin da ake sa ran za a duba wato hanyoyin da za a bi ganin an shawo kan matsalar tsaron da ta addabi yankin. Muhammad Bazoum na ziyarar aiki a Difa ne don ganewa idansa yadda ake aikin kwashe 'yan gudun hijira tare da mayar da su muhallinsu. Hukumar Hisba a jihar Kano ta haramta amfani da mutum-mutumi da ke nuna tsaraici a wurin masu ɗinki da shagunan siyar da tufafi. Shugaban hukumar Ustaz Harun Ibn Sina ne ya bayyana hakan jiya Laraba a helikwatar hukumar. Ya ce amfani da mutum-mutumin da masu sayar da tufafi da teloli ke yi ya saba da koyarwar addinin Musulunci. Ya ƙara da cewa hukumar za ta shirya tarukan wayar da kai akan haramcin amfani da mutum-mutumin. Bayan gudanar da tarukan kuma, za su fara bibiya tare da tabbatar da cewar an daina amfani da mutum-mutumin a shagunan ɗinki da kantuna, musamman na masu sayar da tufafi. Ibn Sina ya ce sun kasa jihar Kano gida biyar yadda za su bibiyi masu ta'ammali da mutum-mutumin don ganin an tabbatar da dokar da suka kafa. Wata babbar kotu a jihar Kaduna ta sanya ranar 28 ga watan Yunin da muke ciki a matsayin ranar da za ta yanke hukunci akan shari'ar da ake yi wa shugaban mabiya mazhabar Shi'a Ibrahim Zakzaky da mai ɗakin sa Malama Zinat. Gwamnatin jihar Kaduna ce dai ta gurfanar da malamin a gaban kotu bayan wato tare da tuhumarsa da zargin kisan kai da kuma haɗa taro ba tare da izini ba.
Tsawon shekaru aka kwashe shugaban mazhabar Shi'a Ibrahim Zakzaky da mai ɗakinsa Malama Zinat ke hannun hukumar tsaro ta DSS, duk da cewar kotu ta bayar da belinsa. Sai dai lauyoyin Ibrahim Zakzaky sun buƙaci kotu ta yi watsi da ƙarar saboda gaza gabatar da hujja a kai. Amma lauyoyin gwamnatin sun buƙaci a ci gaba da shari'ar saboda hujjar da suka gabatar wa kotun. Tun bayan kama shugaban mabiya mazhabar Shi'a suka, wato mabiya mazhabar Shi'a suka fara gudanar da zanga-zanga a jihohi daban-daban da domin wato ganin an saki malamin nasu. Mabiya Shi'a sun yi zargin gwamnatin da ƙin barin shugaban domin samun kyakkyawar kulawa daga likitocin da za su duba lafiyarsa. Barista Haruna Magashi, wani lauya daga ɓangaren Ibrahim Zakzaky, ya bayyana cewar daga cikin sharuɗan da ɓangaren masu ƙara suka gabatar wa kotu har guda 15, babu wadda aka samu alaƙa wadda ake zargi ana yi wa shugaban Shi'a Ibrahim Zakzaky da mai ɗakin sa Malama Zinat. Akan hakan ne lauyoyin ɓangaren Ibrahim Zakzaky ƙarƙashin jagorancin Barista Femi Falana suka miƙa roƙo ga kotun don ganin an kori shari'ar tare da rufe ƙarar a bisa zargin da ake yi masa. To duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Yahaya Balafage, Ahmad Suleiman, Ahmad Murtala Ibrahim, Khadija Ahmad, Masuda Abdullahi, Amina Muhammad. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.